Da yawan masoya faɗin duniya na fuskantar babbar matsala ta rugurgujewar soyayya ba tare da sun san dalilin da ke faruwa haka a tsakaninsu ba. Domin sanin wannan dalilin da kuma hanyoyin magance ta, kasance da mu daga farkon bidiyo na har zuwa ƙarshen ta. Mun gode.
Masoya da dama na fuskantar raguwar soyayya tsakaninsu bayan sun yi aure. Shin meye matsalar? Dalilai da dama ne ke kawo wannan matsalar, sai dai na dubi kaɗan daga ciki na yi muku bayani a kai. Rashin samun daidaiton shauƙi tsakanin masoya yana kawo matsala akan wannan batu. Domin kuwa ɗaya daga cikin masoyan zai ce duk abin da na yi za ta haƙura ko kuma zai haƙura tunda yana sona kuma ba zai iya rayuwa babu ni ba. Wanda hakan ka iya kawo naƙasu ga soyayyarsu. Domin yawan ƙuntatawa mutum zai iya sawa ya tsane ka ko kuma kimarka ta ragu a idonsa. Rashin sanin ra'ayin juna da kuma sanin abun da dukkansu suke so da kuma wanda ba su so babbar matsala ce da ke kawo tsaiko a soyayya bayan yin aure. Abin da yawancin masoya suka gaza fahimta shine fushinsu a waje ba zai zamo ɗaya da fushinsu bayan sun yi aure ba. Domin kuwa yayin da ake soyayya a waje, kowa yana haba-haba ne ya ga ya samu masoyinsa da yake so, wanda ko zai yi fushi ba zai bayyana sosai ba kamar bayan an yi aure ana zanne tare ba. In an dawo ɓangaren wasu mata kuma, yawan kawo wa miji bukatunsu bayan haƙoƙinta da yake sauƙewa yana iya sawa kimarta ya ragu a idonsa. Baya ga matan ma, wasu mazan suna da matsalar tasu ta kai da kai. Duk randa ka kasance kullum sai ka yi wa matarka faɗa, to dole ne ta ji ta fara tsanarka. Don haka ba kuma ya kamata ka yi wa mace faɗa a kai ba. Wani abin dole ne ka gani ka kau da kai. Daga ƙarshe, zaman soyayyen aure yana buƙatar haƙuri domin ɗaurewar so da kuma ƙauna. Daga naku Nuruddin Usman,